A wata makaranta an ɗauki wata kwafa daga kudu ta zo, aka ɗauke ta zo service a wata makaranta, sai aka zo irin speech and prize giving day. Yarinyar nan kwafa ɗin nan ashe kirista ce mai aƙida ta kiristanci, tana yaɗa kiristanci. Sai ta shirya yara drama, sai ta kira wannan likita, za ka yi presenting paper ɗinka, ka yi turanci, ka sa necktie, ka sa abin likitoci. Wannan lauya ne, ka zo ka yi turanci, ka sa abin lauyoyi. Wannan kuma malamin ƙur'ani ne. Shi kuma sai ta ce je nemo tsohuwar babbar riga mai datti da wata hula mai annakiya da sanda da dogon carbi, ta sa masa wani lalataccen gemu na gashi na auduga a fuskarsa. Sai ta ce sai ka zo kai bayani akan muhimmancin ƙur'ani da sunan drama. Mutane suna tsammanin ta yi abin a zo a gani ne mai daɗi, ashe cutar addinin ta ta illata shi ta hanyar drama. Da likita ya zo, kana ji ko, aka gan shi aka yi tafi, ya turanci, ya turanci, ya koma aka tafa masa. Sai kuma lauya ya zo, ya turanci, ya turanci, ya turanci, ya yaba lauyanci, ya ce yara ku zama lauyoyi. Sai shi kuma aka kira shi ya zo ya bayani akan muhimmancin karatun ƙur'ani. Wannan fa kwafa ɗin kafira ce, amma da ya zo fitowa sai ya fito da mummunan shigan da duk wanda ya gan shi zai kyamace shi. Riga mara kyau, hula mai annakiya, ga wani farin gemu, ga wani dogon carbi yana jan ƙasa, ga takalmi silifa a ƙafarsa, rigar daban wandon daban. Ya zo yana bayani, da ya zo daidai da lokacin da yake bayanin ƙur'anin, sai ta sa ana raba manyan baƙi lemo, ana raba musu kaza, ana raba musu kaza, dan kada ma hankalinsu ya kai ga bayanin da yaron zai yi. Aka yi ta ihu ana cewa ga wani abun kallo, abun dariya. Kaga saƙon shine wanda ya karanta Qur'ani ba shi da kima a cikin al'umma, wanda ya karanta Alƙur'ani ba da daraja a cikin al'umma. Irin wannan illar ake mana a cikin gidajenmu. Amma fa kwafa ce an ɗauke ta, ta zo arewa makarantar musulmi, private school, ta zo tana wannan kwafancin, ta shuka wannan tsiya. Sai wani ne daga cikinsu ya ce jama'a ba abun dariya ba ne, an mana illa, an zage mu ne, ba ku fahimta ba. Sauran duk ba su gane ba, sun ɗauka drama ce, abin dariya ne. Kenan wannan yana nuna cewa muna nuna wa yaranmu ba su da kima. Shi yasa kullum muna faɗa hukumomi, muna gaya 'yan siyasa, lalle ne makarantu na Alƙur'ani a jawo su jiki, malamai na Alƙur'ani, yaron da duk ya haddace Ƙur'ani a gari ai yana da muhimmanci a buɗe masa wani wuri a ofishi a cikin ofisoshin gwamnati, a sa masa albashi, taimakon da yake wa mutane, karantar da mutane da yake yi, a sa cikin 'yan majalisar gwamna, cikin 'yan majalisar ciyaman, cikin 'yan majalisar shugaban ƙasa, cikin 'yan ba za su iya ba da shawara ba tunda musulmi ake shugabanta, ba za su iya ba da shawara akan inganta ilimi ba. Amma ba wannan ake so ya ci gaba ba, so ake yi a dankwafe shi a kashe shi. Wallahi ina so in ce da ku a taƙaice, kuna zuwa kuna aiki wa Kirista ba ku sani ba, kuna aiki ma Yahudawa ba ku sani ba,